نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باقي ومسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من سادوا أولا سافية من البركة، سافير أسبر 29 ga watan Dhulqa'ida, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1442, wacce ta daidai da 10 ga watan 7 shekarar 2021 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Darul Qur'an da ke nan Ganyen Oda a cikin garin Saminaka, a inda muke ci gaba da gabatar da darussa a cikin littafai na addinin Musulunci. Darasinmu da ya gabata, cikin yardan Allah da ni'imominsa marasa iyaka, mun karkare karatu ne daga cikin littafin Nurul Albab, wallafar Uthman ibn Fodiyo rahimahullahu ta'ala, wanda muka yi alkawarin cewa a yau insha Allahu ta'ala za mu fara karatu ne a sabon littafi wanda ke da alaƙa da ilimin aƙida. Ilimin aƙida ya sha bamban, yana da ɓangarori daban-daban. Ɓangaren farko shine ƙoƙarin yi wa mutane bayani dangane da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, da kuma ƙoƙarin bayyana wa al'umma dukkanin wani abu wanda zai iya kai su zuwa ga shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓangare na biyu kuma shine bayani game da alfiraq dalla, ƙungiyoyi ɓatattu waɗanda suke kiran mutane zuwa ga ɓata da ƙoƙarin kawar da su gaban bin hanyar Allah da hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda galibi malamai sun yi wallafe-wallafe da yawa shi ma a wannan ɓangaren. Shi ma dai yana ɓangaren ainihin wato ilimin aƙida ne. Domin kiyaye aƙidar musulmi, to wajibi ne a yi masa bayani dangane da dukkanin wani abu da ke da tasiri wajen lalata masa imaninsa, don babu hasara mafi girma, babu hasara mafi girma irin a wayi gari a ce yau ɗan adam yana ganin kamar yana kan hanya madaidaiciya, yana bautawa Allah akan tsari, amma kuma ashe yana kan hanyar ɓata ne. A waye gari shi da ya kamata a ce yayi imani da Allah ya zama ya kafirta, ko ya zama daga cikin ayyukan da yake yi ko ƙungiyar da yake jingina kansa zuwa gare ta ƙungiya ce wacce take ainihin wato tana kira ne akan ɓata, ko kuma kira ne ma akan rushe musuluncin baki ɗaya. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan kenan. Insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mu gobe, za mu zo mu yi tambihi da bayanai dangane da abin da ya shafi fadalan goman farko na wannan wata na Zulhijja, wanda yana da kyau a yi bayani a kai, da bayani game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen layya da sauransu. Wannan zai biyo bayan insha Allah ta'ala, amma dai za mu fara karatun wannan littafi a yau in Allah ya yarda. Wannan kenan jama'a. Shi wannan littafi, kamar yadda muka bayyana sunansa, za ga sunan shi Lillahi thumma littarikh, Lillahi thumma littarikh. Amma asalin shi littafin sunansa Kashful Asrar wa Tabri'atul A'immatil Athhar. Ma'anarsa tonan asiri da kuma barrantar da shugabanni imamai na addini tsarkaka. Wannan malami mai suna Hussein Al-Musawi shi ya rubuta wannan littafi, rahimahullahu ta'ala.
Wannan littafi tun daga bangonsa za ka gane cewa mai wannan rubutun ya yi shi ne da ikhlasi, ma'ana ya yi wannan littafi ne domin Allah. Shi yasa ya ce lillahi, na rubuta wannan littafin ne domin Allah. Thumma littarikh, sannan kuma saboda tarihi ya rubuta cewa na yi ƙoƙari bakin iyawana wajen yi wa al'umma bayani dangane da abin da wannan littafi ya ƙunsa. Na'am, wannan malami mai suna al'allamatul muhaqqiq Hussein al-Musawi, wanda ya rubuta shi shine wannan marubuci ɗin asalinsa ɗan shi'a ne. Asalinsa ɗan shi'a ne, mahaifinsa ɗan shi'a ne. Shi kansa za mu zo mu ji a wani gari ma aka haife shi, a garin Karbala aka haife shi. Kaga shi wannan an haife shi a asalin dandali ne na ainihin wato shi'a. Sunan garin da aka haife shi kenan Karbala, wanda duk wanda ya halarci karatunmu na Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam ila maqtal Husayn zai san ina ne garin Karbala. Asalin sunan garin an yi formulating ɗinsa ne daga sunaye guda biyu, karbun wa bala, baƙin ciki da bala'i, sai aka haɗa ake cewa Karbala. Ina fata an gane, wanda a wannan wurin aka kashe Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib rahimahullahu ta'ala, da shi da wasu daga cikin ainihin wato ali baitin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan marubucin, to an wayi gari wannan bawan Allah jama'a sai da ya zama PA ne na Khomeini. Mun san waye Khomeini ai ko? Yawwa, wannan wanda ake ganin ma ya kai darajar mujtahidi a ainihin wato ilimin shi'anci. To wannan bawan Allah sai da zama PA na Khomeini, ma'ana in zaka ga Khomeini sai ka biyo ta hanyar sa sannan zaka gan shi. Kuma babban malami ne, yayi karatu, amma daga baya cikin abin da yake karantawa yau da gobe, kamar yadda zamu zo mu ji a muqaddiman nan, sai ya gane cewa fa addinin shi annan fa ba addinin yi bane. Saboda haka ya zama wajibi ya bar wannan addini, kuma wajibi a kansa ya rataya, ya zama dole ya yi wa al'umma bayani dangane da haƙiƙanin abin da wannan addinin ya ƙunsa kuma yake tafiya a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta mishi. To wannan malami ya yi wannan ƙoƙarin ne domin ya bayyana wa al'umma daga zuciyarsa irin abin da mutane suke kai na ainihin wato wannan addinin. Galibi addinin shi'a ko aƙidar shi'a ba ta samun yaɗuwa sai a wurin da ya zama jahilci ya yi katutu. Galibi mafi yawa sai inda ya zama ba a karatu, to sai shi'a ta samu gindin zama kuma ta ci gaba da yaɗuwa a cikin mutane. A cikin al'ummanmu ta Najeriya ko arewacin Najeriya, kashi 80 cikin 100 na masu bin mazhabin shi'a ko addinin shi'anci galibinsu suna yi ne bisa ga jahilci. Galibinsu. Shi yasa ba zai yiwu ya zama in za ka yi hukunci ka yi musu hukuncin kafirci ba, ka ce dukkanin 'yan shi'a kafirai ne sun yi ridda. A'a, in kai haka ba ka yi adalci ba, domin yin kuɗin goron yana da matsaloli. Ba don komai ba saboda abin da addinin ya ƙunsa na munafurci da ƙarya da ɓoye gaskiya da bayyana wa mutane a zahiri ga abin da ake nufi, amma kuma a ɓoye ga abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Ba za a bayyana maka waɗannan ababe ba sai ka shiga ka fara yin zurfi a ciki tukuna, sannan a fara bayyana maka. Domin duk wanda ya je wajen wani malamin shi aka ce kuna zagin sabon manzon Allah, kuna zagin mata manzon Allah, sai ce ƙarya ne, rabu da su, ƙarya ake, sharri ake mana. Kai har wani malami saboda taqiyya ya je ya rubuta wani littafi mai suna Ash-Shi'atu hum Ahlus Sunnah, cewa shi'a su ne ma Ahlus Sunna. Ina nan littafin, ila darasi mai zuwa insha Allah ta'ala za mu zo da littafin ku ji ko ku gani abinda wannan malamin ya ainihin wato wallafa. Babban littafi ne, ya kai shafi kusan 700. Ƙoƙarin yin bayani kawai a game da cewa shi'a su ne Ahlus sunna. To Allah ya sani wannan littafin Na yi tunanin sa shi ne bayan neman zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda bayyana wa al'umma abin da ya shafi harkar nan ta Shi'a da yin bayani dalla-dalla gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore mana na sani da abin da ma wannan mawallafi ya rubuta, domin faɗakar da mutane game da haɗarin abin da suke kai. Kuma kaga ko da addini za ka yi, ya kamata ka san me kake. Ina fata an gane wannan. Saboda haka Allah ya sani ba mu sanya wannan littafin saboda nufin cin zarafin wani ba, saboda nufin tozarci ga wani ba, saboda nufin ainihin wato nuna ce ko kafirta wasu ba. A'a, mun sanya wannan karatu ne saboda ƙoƙarin jawo hankalin al'umma da fahimtar da su abin da wannan addini na Shi'a yake ɗauke da shi. Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Domin duk wanda zai rayu ya rayu akan hujja, wanda ma zai halaka ya halaka akan hujjarsa. Domin dama kamar yadda malamai suke cewa, ma dalla man dalla illa tahta hujjatahu. Wanda ya bata bai bata ba sai ƙarƙashin hujjarsa. Haka ne ko? Duk in ka same shi kai masa bayani, zai ce maka ai shi ma yana hujjan kaza da kaza ne yasa yake wannan abu. Saboda haka dama shi ka'idan addini baka tirsasa wa mutum cewa dole sai kayi kaza ko dole sai kayi kaza. A'a, ka dai yi wa mutane bayani. Shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala sai da ya rarrashe shi a ƙarshen suratu Yunus. Me Allah ta'ala ya ce? Walau sha'a Allahu, walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Inda Allah ya so, da dukkanin wanda ke ƙarƙashin ƙasa, bayan ƙasa ɗin nan, da sun yi imani. Sai Allah ya ce manzo Allah, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin? Yanzu kai zaka iya tirsasa wa mutane ne ka matsa musu har sai sun yi imani? Allah ya ce a wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah. Bai dacewa ga wata rai ta yi imani sai da izinin Allah. Wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Allah yana sanya datti ga waɗanda suke ainihin wato ba su da hankali. Allah ka tsare mana imaninmu. Don haka wannan nasiha ce kawai za mu yi da jan hankali da kuma yin bayani gwargwado dangane da abin da ya shafi wannan addini. Kuma galibin samari da waɗanda ake ribata game da wannan, wallahi wato ababen tausayi ne ƙwarai da gaske. Abin ka tausaya musu ne, wani ma abin ka yi masa kuka ne dangane da abin da ya shafi ainihin wato bin wannan tsari ko wannan ainihin wato irin addini na ainihin wato shi'anci. Allah maɗaukacin sarki ya tsare mana imaninmu. Domin shi'anci, kamar da wani malami ya faɗa, ke cewa su mutane ne waɗanda law urifu turiku, inda an san su waye su, to da an ƙyale su, ba wanda zai da bi su. Ina fata an fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Da haka jama'a, wannan shine abin da a taƙaice nake son dama in jawo hankali a kansa. Saboda haka in ma ka ji wani abu wanda bai maka daɗi ba, to ka sani ilimi ne ke bayani, ba wai son zuciyarmu ma za mu karanta ba, insha Allah ta'ala. Wannan malami bayan ya wallafa wannan littafin, 'yan Shi'a sun kashe shi a ƙasan Iraki. Tabbas wannan abin ya faru bayan wallafa wannan littafi da ya yi domin ƙoƙarin bayyana wa mutane ainihin wato haƙiƙanin abin da ainihin wato wannan addini na Shi'anci ya ƙunsa. Allah ya gafarta mishi. Abin da wannan littafi ya ƙunsa, na farko dai ya ƙunshi bayani dangane da abin da ya shafi farkon wanda ya fara assasa addinin Shi'anci, shine Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wanda za mu zo mu ji bayani a kansa. Sannan wannan littafin ya yi mana bayani dangane da haƙiƙanin jingina ma Ahlul Baiti shi'anci. Eh, zaka ji me yasa ake jingina musu shi'anci? Shin su sun amince da wannan shi'ancin koko sun barranta? Ko sun barranta kansu daga shi'anci?
Sannan haka nan wannan littafin zai mana bayani dangane da abin da ya shafi ainihin wato mutu'a da abin da ke da alaƙa da mutu'a. Sannan zai mana bayani dangane da abin da ya shafi khumusi. Khumusi shine wani kuɗi wanda zaka ga 'yan Shi'a suna badawa a lokaci bayan lokaci, ana bin shaguna shaguna ana amsa, ana tattarawa imami ko ana tattarawa domin wasu ainihin wato ayyuka nasu. Zaka zo ka ji bayani game da wannan. Sannan zaka zo ka ji bayani dangane da malaman fiqh waɗanda ake la'akari da maganar su wajen magana abin da ya shafi bayar da wannan khumusi din. Ina fata an gane wannan. Sannan zaka zo ka ji bayani dangane da littafan sama, ma'ana waɗanne littafai ne 'yan Shi'a ke amfani da su a matsayin abin da suke bauta Allah da su. Nan ma zaka zo ka ji su insha Allah ta'ala. Sannan zaka zo ka ji daga cikin waɗannan littafai akwai aljami'a, akwai sahifatun namus, akwai sahifatul abita, sahifatu du'abatu saif, sahifatu aliyin da aljafr da mushaf Fatima da aurat at-taurat wal injil waz zabur da ainihin wato sauran ainihin wato wannan. Sannan zaka zo ka ji menene haƙiƙanin aƙidar 'yan Shi'a game da Alƙur'ani mai girma. Ina fata an gane menene haƙiƙanin ainihin wato ba shi mana menene haƙiƙanin abin da ya shafi ainihin wato aƙidan Shi'a game da Alƙur'ani mai girma. Sannan zaka zo ka ji wani irin kallo su 'yan Shi'a suke wa Ahlus sunna. Ina fata an gane, shi ma wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan wajibcin saba wa Ahlus sunna a cikin dukkanin abin da suke aikatawa, na ibadoji ne, na gudanar da harkokin rayuwa ne, duk wannan zaka zo ka ji insha Allah ta'ala. Wannan kaɗan kenan jama'a daga cikin abin da wannan malami ya tattaro mana a cikin wannan littafi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu abin da za mu karanta a cikin wannan littafi. Kamar yadda mu ƙara bayyanawa, littafin sunan shi Lillahi thumma littarikh, kashful asrar wa tabri'atul a'immati al-athhar, wallafar Hussein al-Musawi. Akan ce Hussein al-Musawi ko al-Musawi. Idan aka ce al-Musawi, ana jingina shi ne zuwa ga ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, shine Musa al-Kazim. Shine wane? Musa al-Kazim. Ina fata ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Idan kuma aka ce al-Mausawi, to ana jingina shi ne zuwa ga garinsu, an gane, al-Maus. An gane wannan ko? Allah ta'ala ya samu dace. Yace muqaddimatul kitab, muqaddimatul katib, ga muqaddimar ainihin wato marubuci wannan littafi. Yace bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai nake fara wannan rubutu. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin yabo da godiya da jinjinawa sun tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-amin, salatin Allah da aminci su tabbata ga annabinmu amintacce. Wa alihi at-tayyibin at-tahirin, da iyalansa ainihin wato masu tsarki kuma masu girma. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Amma ba'd, wannan malami ce bayan haka, fa innal muslima ya'lamu anna al-hayata tantahi bil maut. Yace lallai dukkanin musulmi yana sane da cewa ita rayuwa tana ƙarewa ne da mutuwa. Thumma yataqarraru al-masir, sannan sai makoma ta tabbata ga shi musulmi kenan. Imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Imma dai ya zama makomar mutum ta zamto aljanna, Allah ka sanya mu daga cikin su. Wa imma ila an-nar, ko kuma makomar mutum ta zamto zuwa gidan wuta, Allah ka kiyashe mu. Wannan jama'a tambihi ne mai matuƙar muhimmanci. Ka gane duk abin da za ka yi a duniyan nan, aka wayi gari Ka yi hasara, Allah ya babbaka ka a wutar jahannama. To ka zama kafi kowa taɓewa da hasara. Allah ka tsare mu taɓewa. Don haka rayuwa tana ƙarewa ne da mutuwa. Bayan kuma an mutu, to ɗayan gida biyu ne, imma ila aljanna wa imma ila nar. Wala shakka anna almuslima, malami ya ce babu shakka lallai shi musulmi harisun ala an yakuna min ahli aljanna, mai kwaɗayi ne akan ya zama daga cikin 'yan aljanna. Lidha, saboda haka, la budda an ya'mala ala irda'i rabbih jalla wa ala. Babu makawa, wajibi ne akan musulmi yayi aiki domin yardar da ubangijinsa maɗaukaki wanda ainihin wato yake mai girma. Wa an yabta'ida an kulli ma naha an, sannan wajibi ne akan musulmi an yabta'ida, ya nisanci, an kulli ma naha an, game da dukkanin abin da aka hane shi ga barin aikatawa. Mimma yuqi'u al-insana fi ghadabillahi thumma fi iqabihi, daga cikin abin da zai jefa mutum zuwa ga fushin Allah sannan zuwa cikin uƙubar Allah. Walihadha, saboda haka ne, nara al-muslima yahrusu ala ta'ati rabbih, zamu ga shi musulmi kullum yana ƙoƙari ne, yana kwaɗaituwa ne zuwa ga yin ɗa'a ga ubangijinsa. Wa suluki kulli ma yuqarribuhu ilai, da kuma ƙoƙarin bin dukkanin abin da zai kusanta shi zuwa ga Allah. Wa hadha da'bul muslimi min awamin nas, wannan ita ce ɗabi'a da kuma halin gama garin musulmi baki ɗayansu. Duk musulmin da ka samu gama gari wanda ba malami ba, ba wani babban shehin malami ba, zaka tadda in yana da wani abu da yake kwaɗayi a rayuwarsa, to wannan abin na da gaske. Haka ne ko? Ƙoƙarin zakkewa abin da aka umarce shi yayi, ƙoƙarin kaucewa dukkanin abin da aka hane shi ya bari, domin ya zama ya kuɓuta daga azaban Allah. Allah ta'ala yana cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz. Allah ta'ala yana cewa kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, kuma kaɗai ana cikanya muku sakamakon abin da kuka aikata ne na ladaddakin ayyukanku a ranar alkiyama. Allah ta'ala ya ce duk wanda aka tsare shi daga azabin wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan ya tsira, ya rabauta. Allah ka sanya mu daga cikin masu rabo. Shi yasa Allah sai ya ƙara maimaita maka in baka gane ba, wa mal hayatud dunya, ita rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul ghurur, face wani jin daɗi ɗan ƙanƙani kuma mai ruɗin mutum ga barin bin hanyar Allah. Ashe mai wayo shine mai ƙoƙarin mai da al'amarinsa zuwa ga wane? Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan in ya zama shine nan abin da kowane musulmi ga magari yake so, fa kaifa idza kana min khawasihim, to yaya al'amarin zai zama idan ya zama kuma daga cikin keɓantattun mutane ne a cikin musulmin ma? Kamar da Allah ke cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama'u, kadai masu jin tsoron Allah cikin bayinsa su ne malamai. Ba ana nufin wai malamai masu karantar da mutane kadai ba, a'a, duk masu ilimi wanda ke da ilimi, ya san ilimin alqur'ani, ya koyi ilimin hadisan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka tada shi mutum ne mai taka tsantsan da ƙoƙarin kiyaye kansa gabarin abin da zai ja masa fushin Allah da kuma uƙubarsa. Sai ma ce fa kaifa idza kana min khassihim, yaya al'amarin zai zama idan mutum ya zama daga cikin keɓantattun mutane ne? Innal hayata kama huwa ma'lumun fiha subulun kathira. To lalle ita wannan rayuwar jama'a, kamar yadda yake sanannen abu ne, cikinta akwai hanyoyi masu yawa.
Wa mughriyatun wafira, da abubuwa masu rudi masu yawa, su ne mughriyat, kamar yadda muka yi magana, mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum al hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al gharur. Kamar yadda Allah ta'ala bayyana cewa ya ku mutane, ku sani cewa lallai rayuwar duniyan nan ba komai bace, saboda ka kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada kuma mai ruɗin mutane ga barin bin hanyar Allah shine shedan ya ruɗe ku ga barin bin hanyar Allah. Sai ma Allah ya ce inna shaytan, baka gane wane ne ba, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lallai shedan maƙiyi ne gare ku, mai bayyana kuma adawar sarƙiyayyansa a fili, kuma ku riƙe shi a matsayin waya, a matsayin maƙiyi. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran ƴan ƙungiyarsa ne domin su zamto daga cikin suwa, daga cikin ƴan wuta. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana imaninmu. Da haka jama'a kun ji. Sai malam ya ci gaba da cewa wal aqilu, mai hankali cikin mutane, man salaka as-sabila alladhi yantahi bihi ila aljanna. Mai hankali shine mutumin da ke bin hanyar da za ta kai shi zuwa ga samun gidan aljanna. Wa in kana sa'ban, koda wannan hanyar tana da wahalar bi. Wa an yatruka as-sabila alladhi yantahi bihi ila an-nar. Kuma mai hankali shine mutumin da ke kaucewa dukkanin wata hanyar da za ta sauke shi a tashar gidan wuta. Wa in kana sahlan maisura, ko da wannan hanyar mai sauƙi ce a bar sauƙaƙewa. Haka ne ko? Kuma dama galibi huffatul jannati bil makarih wa huffatin nari bil shahawat. An lulluɓe gidan aljanna da menene? Abubuwan da rai ba ta so. Yanzu kana cin baccinka sai ka ji ladan ya fara cewa me? As-salatu khayrun minan nawm. Dole ka tashi. Sallah ta fi bacci alheri, dole ka tashi. Hayya ala salah. To ga mun an kira mu. Kana cikin sana'arka ko kana cikin wata harka ta rayuwa mai jin daɗi, an kira ka zuwa ga sallah, dole ka bar abin da kake zuwa ina rai ba ta so. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Haka za ka yi ƙoƙari ka danne ranka ka zo kai wannan ibadar. Ɗa'a ga iyaye ba shi da daɗi. Wani yana son ya ɗa'a ga iyayensa amma baya jin daɗi. Duk lokacin da za a ce wani zo kai kaza, yana tuƙuƙi, yana ainihin wato ransa yana ɗumi, yana baya jin daɗi, amma haka nan zai yi dai ran nashi baya so. Ba komai, Allah zai baka lada. Ka riƙa yi da daɗin rai, ka saki ranka. Shaiɗan ne ke ƙoƙarin ya raba ka da hanyar Allah. Mun gane wannan? To mai hankali shine wanda ke ƙoƙarin bin hanyar da za ta kai shi zuwa ga ina? Aljanna. Ya kuma kaucewa hanyar da za ta sauke shi zuwa tashar ina? Wuta. Ko da wannan hanyar abar sauƙaƙewa ce kuma mai sauƙi ce. Sai mala ya ce hadhihi riwayatun suyighat ala shakli bahthin. Kun ga wannan riwaya ce, littafi ne wanda na rubuta da siga wanda yake na bincike. An gane? Siga ne akan irin yanayi na bincike, ma'ana na zauna ne na yi ta karatu sai nake ciro wasu fa'idoji nake rubuce su a wannan littafi domin in yi wa al'umma bayani. Qultuha bi lisani, na faɗi waɗannan zantuka da harshe na, wa qayyadtuha bi banani, na kuma rubuce su da ‘yan yatsuna. Qasadtu biha wajha Allah, na nufi neman fuskar Allah da yardan Allah ne da wannan rubutu nawa. Wa naf'a ikhwani, da kuma amfanar da ‘yan uwana. Ma dumtu hayyan qabla an udraja fi akfani, matuƙar dai ina raye kafin a shigar da ni cikin likafanina. Allahu akbar. Ashe duk yadda kake ganin kana rayan nan, kana jin ka da ƙarfi, Kana jin ka matashi, kana ganin ka kana ya ana yayinka. Duniya ce, wata rana za ta daina yayinka. Haka ne? Wata rana za ta manta ma an yi ka. Saboda kawai ka bi Allah ka zauna lafiya. Eh, mai wayo shine mai bin Allah ya zauna lafiya. Domin ta duniya haka take. Allah ka tsare mana imaninmu. To wannan malami ya ce na rubuta wannan saƙo ne da hannuna, na kuma bayyana wa kuma ina nufin neman yardan Allah ne da wannan rubutu nawa, da kuma amfanar da ƴan uwana matuƙar ina raye kafin a shigar da ni cikin likafanina. Wulidtu fi Karbala, an haife ni a garin Karbala. Mun san ai Karbala ko? Zaka dinga ji a bakin 'yan Shi'a ana ta waƙe-waƙe ana ambato Karbala, ko wajen ta'alimi, ko naka ja ayi lokacin waƙiyar Karbala, waƙiyar Karbala, Karbala. Duk wannan za mu zo mu yi bayani shi dalla dalla insha Allah ta'ala. Kamar yadda kai bayani yadda malamai suka ba asalin sunan garin Karbun wa Bala, Karbun wa Bala, bakin ciki da bala'i, shi aka hada sunan sai ya zama Karbala. An gane wannan ai. To ake daga jin sunan kasan sai addu'a. Wa nasha'atu fi bi'atin shi'iyya, kuma ni na taso ne a wani gari da wata anguwa ta 'yan Shi'a. Anguwanmu da inda na tashi gaba ɗaya mu 'yan Shi'a ne. Fi dhilli walidi al-muttadin, daga a ƙarƙashin kulawar iyayena, ko mu ce walidil mutadayyin, a ƙarshen mahaifina wanda yake ma'abocin addini. Ashe an cimma mutum ne mai ƙoƙari wajen addini. Yace darastu fi madarisil Madina, na yi karatu a makarantun garinmu Almadina, sai ta Almadina, ma'ana na yi karatu ne a makarantun da ke wannan garin namu na Karbala. Hatta sirtu shabban yafi'an, har sai da na kai matashi wanda yake majiyin ƙarfi. Yafi' shine matashi wanda yake jin ƙuruciya da ainihin wato ƙarfi a jikinsa da kazar-kazar. فبعث بي والدي إلى الحوزة العلمية النجفية. Sai mahaifina daga nan sai ya tura ni zuwa hauza. Hauza, alhauzatul ilmiya, nan ne matattaran Shi'a gaba ɗaya ta duniya, inda yake kaman ka ce babbar cibiya, university na 'yan Shi'a na duniya baki ɗaya, inda ake karanta da shi'anci. Kamar yadda Kiristoci ke da theological colleges ko, ma'ana makarantun koyar da ilimin Kiristanci da kuma yadda mutum zai zama pastor ko zai zama reverend ko zai zama wata tsiyane a cikin wannan ilimin na Kiristanci. An gane wannan ai. To a hakan ya ce sai mahaifina ya tura ni ila al-hawzati al-ilmiyya, zuwa wannan hauza, zuwa wannan babbar jami'a ta ilimi an-najafiyya, wacce take garin Najaf. Garin Najaf a Iraki ɗaya ne daga cikin garuruwan da 'yan Shi'a suka yi ƙazunzumi a cikinsa. An gane wannan? Wasu da yawa suna cewa a nan ne kabarin Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake, amma mun san ai ba ana kashe shi ba ko? An kashe shi ne a ina? A garin Kufa. A garin Kufa, ba a ainihin wato Najaf ba, amma akwai kabarinsa a Najaf, wanda ko kabarin Husaini ma in ka je Masar za ga akwai kabarin Husaini, in ka je India akwai kabarin Husaini, a cikin ƙasar Iran akwai kabarin Husaini, a cikin Iraki akwai kabarin Husaini, a Dimashq Sham akwai kabarin Husaini. Sai ka rasa a ina ya mutu, ko Husainin nawa ne oho. An gane wannan ai. Wannan duk haƙa'iq ne wanda zaka gansu ko da kana tunda kuna da wayoyin zamani, kai browsing zaka duba ina kabarin Husaini na Masar yake, za a nuna maka shi. Zaka inda ake bauta a wurin da sauran dai abubuwa irin na shirkiyat da sauransu. Allah ka tsare mu. Ummul hawzati fil alam, Ita wannan makarantar ita ce nan uwar dukkanin hauzozi, ma'ana ita ce nan kaman ka ce babban cibiya wacce take ita ce uwa na sauran cibiyoyi da ake karantar da shi an ce a ƙasan Iraki. Li'an hala min ilmi fuhulil ulama, domin in je in kwankwaɗi ilimin malamai waɗanda suke zaƙaƙurai a cikin ilimin shi'anci, wa mashahirihim, domin kuma in kwankwaɗi ilimin mafiya shahara daga cikin malaman da suka fi shahara a wannan zamani. Fi hadha al'asr, a wannan zamanin namu, amthalu simahati al-imam as-sayyid Muhammad al-Husayn ali Kashif al-Ghita, kamar irin su babban malami as-sayyid Muhammad al-Husayn alu Kashif al-Ghita, sunan shi kenan alu Kashif al-Ghita. Wannan aka kira sunan shi kai an gama. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai kartagai a cikin ilimin shi'anci. Mana in aka je wajensu to an je bango. To wai mahaifina yana son nima in zama irin waɗannan malaman, ya zama nima na kwankwaɗi iliminsu har a waye gari nima na zama babban malami, nima in zama daga cikin masu ijtihadi a ilimin shi'a. Malai ce darasna fi Najaf, mun koyi karatu da ilimi a garin Najaf, fi madrasati ahli ilmiyyati aliyya, a cikin wannan makaranta tasu ta ilimi madaukakiya. Wa kanat al-umniyatu an ya'ti al-yawm alladhi usbiha fihi marji'an diniyan. Abin manufa da buri shine wata rana ta zo wacce ni ma zan wayi gari fihi, wanda zan wayi gari a cikinsa in zama marji'an, in zama ni ma na zama wani irin babban malami abin koyi, marji'an diniyan, wanda za a dinga komawa zuwa gare shi wajen abubuwa na addini, in zan mujtahidi a ilimin shi'a. Atabawwa'u fihi zi'amatul hauza, a wayi gari ni ma na zama daga cikin manya-manyan malamai na wannan hauza ta ainihin garin Najaf a ƙasan Iraki. Wa akhdumu dini wa ummati, burin shine a wayi gari ni ɗin nan na yi wa addini na hidima, wa ummati, kuma na yi wa al'ummata hidima, wa anhadul muslimin, kuma in taimaka wa musulmai wajen yunƙurar da su da zaburar da su wajen fahimtar addinin musulunci. Wannan shine asalin burin da yasa aka tura ni wannan makaranta ta ainihin wato Najaf, kuma na je ne karatu. Wa kuntu atmahu an ara almuslimina ummatan wahida, ya ce sai dai ni na kasance mutum ne mai matuƙar kwaɗayi, mai matuƙar burin in ga musulmai sun zama al'umma ƙwaya ɗaya a cure a haɗe, wa sha'ban wahidan, in ganta zama al'umma guda ɗaya, yaquduhum imamun wahidun, ya zama shugaba ɗaya ne ƙwaya ɗaya yake jagorantar su. Fil waqti ainihi ara duwal al-kufri tatahattamu wa tatahawa suruhaha amama ummati al-islam hadhihi. Yace a daidai lokacin da nake ganin daulolin kafirai sun wasa wuƙarsu, suna ta ƙoƙari wajen gina manya-manyan gine-ginensu, ko suna shirya ainihin wato manya-manyan makamai wajen su ga cewa sun wuce al'ummar musulmi kuma suke da faɗa a ji a duniya a gaban al'ummar musulmi. An gane? A lokacin da ke ganin daulolin kafirai suna ta wannan ƙoƙari, suna yunƙuri wajen manya-manyan gine-gine gaba ga al'ummar musulmi, wannan al'ummar ta musulmai. Wa hunaka umniyatun kathira, ya ce kuma akwai burace-burace masu yawa, mimma yatamannaha kullu shabbin muslimin ghayyur. Akwai burace-burace masu yawa irin wanda dukkanin wani Saurayi musulmi mai kishin addini yake son a wayi gari ya ga ya tabbata, ko babu? Kowannen mu nan yana da son ya ga addini ya ci gaba, yana sai ga al'umma ta gyaru, a daina sace-sace, a daina zinace-zinace, a daina ainihin wato ha'inci, a daina yaudara, a daina munafunci, a daina kashe-kashe da banditry da ake yi da wayewa, duk a daina. A daina satan dukiyar al'umma, a ga al'umma ta gyaru, komai na tafiya kan seti. Ba wanda baya son wannan, ko akwai? Kowannen mu na son wannan. Dukkanin wani musulmi saurayi mai kishi, wannan shine burinsa. Wa kuntu atasa'al, amma ni na kasance ina yawan tambayan kaina, ما الذي أدى بنا إلى هذه الحال المزرية؟ Wai menene ya kai mu cikin wannan hali na ƙasƙanci? Min at-takhallufi, na saɓani, wat-tamazzuqi, da kekkecewa, wat-tafarruqi, da rarrabewa. Menene ya kai al'ummar musulmi kasantuwa a cikin wannan hali na tozarci da ainihin wato yayyagewa, kowannen mu ya kama hanyar shi, waɗancan suna bin ƙungiyan kaza, waɗancan suna bin kaza, waɗancan suna bin kaza, da rarrabuwan kai? Me ya kawo mana wannan? Wa atasa'alu an ashiya'a ukhra kathira, kuma na kasance ina yawan tambayan kaina game da wasu abubuwan daban masu yawa, tamurru fi khatiri, waɗanda suke ci gaba da gudana a cikin tunanina. Ina yawan hasaso waɗannan tambayoyi, ina yi wa kaina su. Kama tamurru fi khatiri kulli shabin muslim, kamar yadda wannan ke ci gaba da gudana a cikin hankali ko ƙwaƙwalwar dukkanin wani saurayi musulmi. Walakin, sai dai, la ajidu li hadhihi al-as'ilati jawaba, tunda nake waɗannan tambayoyi ban taɓa samun amsoshin waɗannan tambayoyi nawa ba. Jama'a kun ji, yana tambayan kansa amma har yanzu ya kasa ganowa wai menene matsalar ce, a ina matsalar take, ya kasa gano wannan. Wa yassara Allah ta'ala liya liltihaq bid-dirasa wa talab al-ilm, sai Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe min zuwa makaranta na ci gaba da karatuna da kuma neman ilimi. Wa khilalu sanawati ad-dirasati kanat taridu alayya nususa tastawqifuni. To ci tofa a cikin lokacin da na tsawon lokacin da na ina yin karatu, adadin shekarun da na ina yin karatu, kanat taridu alayya nususun, sai wasu nassoshi suna gangarowa zuwa gare ni, tastawqifuni, waɗanda suke tsayar da ni cak, amma daina yin karatu in zauna ina nazari. Kai to ai wai me yake, wai wannan karatun ya aka yi ne, ta ina ake fahimtar wannan karatun ne, me yasa ma ake irin wannan karatun? Duk lokacin da na zo kan irin waɗannan soshi sai na tsaya cak. Wa qadaya tashghilu bali, da wasu abubuwa, wasu mas'aloli waɗanda suke shagartar da tunanina. Wa hawadithu tuhayyiruni, da wasu abubuwa da ke faruwa waɗanda suke ruɗar da ni, suna ruɗar da tunanina. Walakin, sai dai, kuntu attahimu nafsi bi su'il fahmi, sai in ce kai, ina ganin ni ne nake ina tuhumar kaina, sai zama ni din, in ji Malam Hussein Al-Musawi, ina tuhumar kaina da ƙarancin fahimta da mummunar fahimta, wa qillatil idrak, da kuma ƙarancin riskan abu akan yadda yake. Ina fata an gane wannan. Galibi abin da mutum ya kamata ya fara kenan, in ka karanta abu ka karanta ga baka fahimta ba, to ka ɗauka cewa kai ne fahimta ka bata kai ba, sai ka je gaba wajen wanda ya fi ka fahimta, ka ce da Allah na karanta kaza ban gane ba, ya abin yake ne wai? Haka ne ko baka ba ne? Haka ilimi yake. Kafin ka fara tuhumar cewa ai su ne ba su fahimci daidai ba, kamar yadda wasu 'yan takifiya ilimi suke yi. Ina fata an gane wannan. Ba ai haka ma ilimi ce. To amma sai ina zargin kaina cewa kai, Ina ganin fa ni ne nake da mummunar fahimta ko kuma ƙarancin idraki da fahimtar asalin yadda al'amuran nan suke. Wa hawaltu marratan an atraha shay'an min dhalika ala ahadi sada, ko an utriha shay'an min dhalika ala ahadi sada min asatidhati al-hawzati al-ilmiyya. Sai ne ƙoƙari wani lokaci ne ƙoƙarin jefa waɗannan tambayoyin zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni, manyan malamai na hauzatul ilmiyya, na wannan babban hauza ta ilimi. Wa kana ar-rajulu zakiyan, ya ce amma wanda na tambaya din mutum ne mai kaifin basira, mai wayo. Iz, domin kuwa Arafa kaifa yu'aliju fiha hadhihi al-as'ila, ya san yadda zai yi ya magance mun waɗannan matsalolin waɗannan tambayoyin nawa. Fa'arada an yajhaza alaiha fi mahdiha bi kalimatin yasira, sai yake son ya kunshe mun waɗannan tambayoyin a cikin tsumman goyo da wasu tambayoyi waɗanda suke ƙanana masu sauƙi. Kun gane kuwa? Ba ku gane ba. Ni ina mai tambayoyi, me yasa kaza? To me yasa mun ce mu ɗin nan muna ilimin muna bin mazhabin Ahlul Baiti ne? To amma na ga mu da kanmu muna zagin Ahlul Baiti. Mun ce mu musulmi ne, kuma gashi muna cin mutuncin annabi. Mu musulmi ne, amma gashi mun ce mata annabi akwai waɗanda suke kafirai ne, akwai waɗanda suke mazinata ne, akwai waɗanda suke kaza da kaza. Ina fata an gane wannan. To amma shi wannan malamin da yake mai wayo ne, zakiyan ne, zakakuri ne, mai wayo ne, sai yayi ta ƙoƙari an yujhiza alaiha fi mahdiha, sai yake son ya kunshe mun waɗannan tambayoyin a cikin tsumman goyon, ma'ana ya tukuikuye su, ya nannaɗe mun su, bi kalimatin yasira, da wasu 'yan kalmomi takaitattu. Faƙala li, sai ya ce da ni, ma za tudarisu fil hauza? Ina mai tambayoyin fa, amma sai ya ce min, wai me kake karantawa ne a hauza? Qultu lahu, sai nace da shi, madhhabu ahli albayt tab'an, ai ni ɗin nan ina karanta mazhabin ahli albayt ne kai tsaye a wannan makaranta. Faqala li, sai ya ce da ni, hal tashukku fi madhhabi ahli albayt? To shin kana shakka ne game da wannan mazhabin na Ahlul Baiti da kake karantawa? Kana da shakka ne a kansa? Fa ajabtuhu biquwwa, sai na amsa masa da ƙarfi, mace ma'azallah, shi Allah kiyaye, Allah kyauta, Allah kyauta, ya zama ni ina da shakka akan wannan. A ko kaɗan ban da wani shakka, ina neman tsarin Allah a ce ina da shakka game da mazhabin Ahlul Baiti. Faqala, sai ya ce da ni, idan to tunda haka ne, ab'id hadhihi alwaswas an nafsika, to ka nisantar da dukkanin wannan waswasin daga zuciyarka, daga ranka. Fa anta min atba'i ahli albayti alaihimus salam, domin kai ɗin nan kana daga cikin mabiya Ahlul Baiti, amincin Allah ya tabbata a gare su. Wa Ahlul Baiti talaqaw an Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ko Ahlul Baiti sun koyi ilimin su ne daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallallahu alaihi wa alihi. Wa Muhammadun, shi ko Annabi Muhammad, talaqqa min Allah ta'ala, ya koyi ilimin sa ne daga wurin Allah madaukakin sarki. Ina fata an gane wannan. Me yasa ya faɗi wannan maganar? Saboda a cikin ilimin shi'anci akwai bayani musamman dangane da cewa ai shi kanshi wannan annabin da shi ne annabin Ahlus sunna, in shi suka ce su ba annabin su ba ne. Ni'matullahi aljazairi haka ya faɗi wannan littafin, haka ya faɗi wannan maganar kai a cikin mene al-anwarun nu'maniyya. Za mu zo mu ji inda yake cewa ai Annabin nan da shine Allah ya aiko, annabin da Ahlus sunna suka yi imani da shi, laysa huwa nabiyuna, mu ba annabinmu ba ne. Kuma ubangijin nan da mala'ika Jibrilu ne wanda yake aikowa ya isa da saƙo zuwa ga Annabi Muhammad, ba Ubangijinmu ba ne. Sannan wannan manzon da khalifansa shine Abubakarin Siddiq ba annabinmu ba ne. Ina fata an gane wannan. To kuma gashi a nan yana faɗa masa cewa ai su Ahlul Bait sun koyi ilimin su daga wajen wane ne? Annabi Muhammad. Mun karanta cikin littafin Al-Adab al-Mufrad ko? Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa ma khassana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ahlul Bait bi shay'in. Manzo Allah bai taba keɓance mu Ahlul Baiti da wani ilimi na musamman wanda bai ba sauran mutane ba. Amma za mu zo mu je kuma a nan ana cewa ai akwai wani ilimi, akwai wata sahifa ta Zu'abata Saifi, akwai wata Mushaf Fatima, akwai kaza kaza. Duk wannan Mushaf Fatima zan zo muku da shi. Ni ina da Mushaf Fatima. Ina fata an gane wannan. Duk waɗannan tafan muna karanta su saboda ya zama to iqama, ya zama ainihin wato iqamatul hujja ne akan ainihin wato masu ainihin wato a abin nan, masu ƙoƙarin karantar da mutane irin wannan ainihin wato ilimi wanda yake ba shi akan tsari na Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato datar da mu. Na'am. To kun ji, ya ce sakattu qalilan, sai na yi shiru na ɗan wani lokaci, hatta rtahat nafsi, har sai da hankalina ya dawo jikina, hankalina ya kwanta. Thumma qultu lahu, sannan sai nace da shi, barakallahu fika, Allah ya maka albarka, shafaitani min hadhihi alwaswas, ai ka warkan min da waɗannan waswasin da ke yawo a cikin raina. Ina fata an gane wannan. Thumma udtu ila dirasati, sannan sai na ƙara komawa cikin darussana da nake ci gaba da gudanarwa da karatuna da bincikena na ilimi. Wa'adat ilayya tilka al-as'ila wal istifsarat, sai ya zama waɗannan tambayoyin suna dawo min da kuma neman ƙare-ƙaren bayani suna ƙara zuwa min. An gane wannan ai? A'a. Wa kullama taqaddamtu fi dirasa izdadat al-as'ila, duk lokacin da na ci gaba da yin darasi da bincike na ilimi, sai ya zama tambayoyin suna ƙaruwa min. Wa kathratu al-qadaya wal mu'akhadhat, sai ya zama kai waɗannan fa mas'alolin da matsalolin fa ƙaruwa suke, suna ninnunkuwa da zarge-zarge, shine al-mu'akhadhat, da zarge-zarge. Ina zargin kaina, ina zargin malamanmu, ina zargin abin da aka rubuta a waɗannan littafai. Ina ganin ta yaya za a ce a rubuta wannan a matsayin abin da za a bauta wa Allah ta'ala da shi. Almuhim, almuhimmu dai, anni anhaitu dirasata bitafawuqin, ni ɗin nan na gama karatuna da tafawuqin, da first class, hatta hasaltu ala ijazati al-ilmiyya fi naili darajati al-ijtihad من أوحد زمانه سماحة العميد محمد الحسين آل كاشف الغطاء. Ce sai da aka wayi gari na sami ijaza ta shaida ta ilimina fi naili darajatil ijtihad, wajen samun daraja ta ijtihadi, ma'ana a ilimin shi, amma sai da na zama ni babban malami ne wanda na isa in yi ijtihadi. Min auhadi zamanihi, sai da na zama kaman ɗaiɗaikun malamai a zamaninsa daga cikin waɗannan manyan malamai shine Simahatul Amid, babban shugaban wannan hauza shine Muhammad al-Husayn Alu Kashif al-Ghita, za'imul hauza, shugaban wannan hauza, sai da na kawo darajar shi wajen ilimi. Wa inda zalika, to a daidai wannan lokacin ne fa bada'atu ufakkiru jadiyan jiddiyan, sai na kama kuma na ƙara sabon tunani Na fara sabon tunani fi hadha al-mawdu' a cikin wannan matashiya. Sai ce fa nahnu nudarrisu madhhab ahli albayt. To gashi dai mu nan muna yin karatu ne a cikin mazhabin Ahlul Baiti, walakin ajidu fi ma nudarrisuhu mata'ina fi ahli albayt alaihi salam. Sai dai a cikin nasoshin da muke karantawa kuma ina samun wasu maganganu na zage-zage da zarge-zarge da suka game da su ahlul baitin da muke cewa muna karanta mazhabinsu ne, muna sukan su, muna zagin su. Nudarrisu umura shi'a lina'budu Allah biha. Muna karanta al'amuran shi'a ne domin mu bauta wa Allah da shi. Walakin sai dai fiha nususan sariha fil kufri billahi ta'ala. A cikin ilimin shi'ancin nan akwai wasu nassoshi ƙarara waɗanda kafircewa Allah Maɗaukakin sarki ne kai tsaye. To kun faji tambayoyi sun fara yawa. Yanzu ya kai darajar da yana karanta abubuwan da ya san kai tsaye wanda ya karanta wannan ya imani da shi to ya kafirta. Kuma duk yana daga cikin abin da ake karantawa da sunan mazhabin Ahlul Baiti. An gane wannan ko? Sai ce ai rabbi ma hadha alladhi yudarrisuhu? Yace wayyo Allah, wai wannan wani irin mazhabi ne, wani irin ilimi ne muke karanta haka? Ayumkin an yakuna hadha huwa madhhabu ahli albayt haqqan? Shin wannan zai yiwu kuwa a ce wannan shine asalin mazhabin Ahlul Bait na gaskiya kuwa? Anya zai yiwu? Inna hadha yusabbibu infisaman fi shakhsiyyati al-mar. Yace kaga wannan ilimin da muke koya yana daga cikin abin da zai yaye wa mutum rigar mutunci, yana daga cikin abin da zai tauye wa mutum darajarsa. A wayi gari ya yaye mutum, ya cire masa rigar mutunci. Id domin kuwa kaifa ya'budu Allah wa huwa yakfuru bih? Ta yaya mutum zai bauta wa Allah alhalin kuma yana kafirce ma Allah? Eh, zai yiwu bautan Allah da kafirci kai tsaye a lokaci guda su haɗu? Ce ta yaya mutum zai dinga bauta wa Allah alhali yana kafirce wa Allah? Kaifa yaqtafi athara ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa huwa yat'anu bih? Ta yaya mutum zai bi irin gadon annabta na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa wa huwa yat'anu bih, alhali kuma gashi na sukan annabin? Kai ashe in shi ba su iyali hatta manzon Allah ba, sun sa soke shi. Zamu zo mu ji irin yadda wannan Abdul Jabbar na Kano yake yi, duk za ku zo ku ji irin wannan cin mutuncin da yake wa manzon Allah ko za ku zo ku ji irin karatun a wannan littafin da wannan malami yake bayani akai karara da nasoshi karara, yadda ake nuna cewa manzon Allah ba shi da kishi, manzon Allah kaza da kaza, abubuwa na cin mutunci. Kuma za a yi amfani da wasu nassosi ne a fake a bayan nassin sai a zo a yi kamar yadda dama yau za a yi zaman tsiye ko yau ne. Eh, za a fara ƙarfe 10 na safe ko har zuwa dai dare, eh, har zuwa lokacin da Allah ya yi. Saboda haka mu dai za mu kalli live, za mu ba ido abinci insha Allah ta'ala.
Wace tasha za ta nuna mana?
A'a, kai dai ka tsaya kan Facebook kawai, duk abin da ake za ka gani. Kai dai ya zama kana da datar ka, ya zama kana isasshiyar data. Yau za a ƙora mai ƙarya insha Allah ta'ala. To jama'a kun ji, ya ce kaifa yattabi'u ahlal baiti wa yuhibbuhum? Ta yaya mutum zai dinga bin Ahlul Baiti yana ƙaunansu, wa yudarrisu madhhabahum, kuma yana karatu game da mazhabinsu, wa huwa yasubbuhum wa yashtumuhum, alhali yana zagin su kuma yana cin mutuncin su? Ta yaya za a ce mutum yana karatun ainihin wato yana karatun mazhabin Ahlul Baiti amma kuma yana zagin ahlul baitin, yana kuma cin mutuncin ahlul baitin? Zai yiwu? Yace rahmaka rabbi wa lutfuk, ya Allah ina roƙonka ka riske ni da rahamarka da jin kanka, Wa lutfuka, da tausayinka ya Allah, wa lutfuka bi, Allah ka tausaya min. In lam tudrikni bi rahmatika, ya Allah, idan fa baka riske ni da rahmarka ba, la akunanna min ad-dallin, zan kasance daga cikin mutane batattu in na ci gaba da zama akan wannan tsari. Bal min al-khasirin, kai a'a, zan zamto ma daga cikin hasararru. Ina fata an gane wannan. Lokacin mu yayi, ina ganin sai mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu darasin mu na gaba, sai mu tashi kan rahmaka rabbi wa lutfuka bi, ko insha Allah ta'ala. Wannan jama'a kaɗan daga cikin abin da wannan malami ya kawo kenan a cikin muqaddiman. Akwai sauran aiki a gaba, zai zo yayi bayani dalla dalla akan abubuwa masu muhimmanci insha Allah ta'ala. Shi yasa wannan littafin yana da muhimmanci, kowannen mu ya zama ya mallake shi. Ina fata an gane wannan. Kuma kaka bari darasin ya zama yana wuce ka duk yadda za a yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka jama'a, nan za mu dakata insha Allah ta'ala, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya sa mu tarayya a cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana, bukatun na alkhairi Allah ta'ala ka biya mana. Allah muna roƙonka ka riske mu da rahamarka, ka datar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, ka haɗa rayukanmu da rayukan salihan bayi. Allah ka sa mu cika da imani. Akwai sanarwa kuma kamar haka. Akwai goron sallah, wa'azin goron sallah da babban malamin hadisi, Malam Muhammad Kabiru Umar Maru, wanda yake Gusau a jihar Zamfara, zai zo wannan gari domin ya gabatar mana da sallan nan insha Allah ta'ala. Idan aka yi sallah ko dai Talata, Laraba, Alhamis, ko Laraba, Alhamis, Juma'a, ran Juma'a za a fara wannan karatun, ranar 24 ga wata kenan ko, insha Allah ta'ala za a fara wannan karatu. Kuma za a fara ne ranar Juma'a bayan sallar la'asar. Yadda tsarin abin zai kasance jama'a shine, shi wannan malami akwai littafin da ya rubuta mai suna Assalam. Mai suna mene? Assalam. Hukuncin sallama, hukuncin yaɗa ta a cikin mutane, da kuma hukuncin tsuguna wa mutum yayin da ake gaisuwa, ko runguman shi, ko kisin ɗinsa, ko wani makamancin wannan. Littafi ne wanda ke ɗaya-ɗaya a cikin abin da malamai suka rubuta gaskiya. Domin har a cikin muƙaddima yana bayanin cewa dai tsawon binciken da ya na ilimi, babu wani malami da ya ga taɓa rubuta wani abu akan wannan mawdu'in. Da littafi ne wanda kusan tsawon shekara 30 yayi yana rubuta shi, sai a 'yan shekarun nan ya zama an fitar da wannan littafi. Kuma mu ne farko wanda za a fara ma daura a kansa. Shi mawallafin wannan littafin shi da kansa zai karanta littafin tun daga bango zuwa bango. Za a karanta wannan littafin insha Allah ta'ala. Tsarin yadda abin zai gudana shine, galibi wannan karatun zai zama na ɗaliban ilimi ne, na ɗaliban ilimi ne. Registration da kuɗin wannan littafin ₦1,000 aka yanke insha Allah ta'ala. Sannan duk wanda ke son wannan littafi zai same shi a wajena, ko zai same shi a wajen malamin Malam Muhammadu Amin, limamin masallacin Kamfa, za a samu. Waɗanda kuma suke garuruwan ɗan Lahaji da Rabin Kora sauransu, za su iya samu a wurin Malam Yusuf Ishaq ɗan Lahaji, ko za a samu a wurin shi insha Allah ta'ala. Saboda haka an riga an fara sai da waɗannan littafai. Duk wanda yake so zai zo a ɗauki sunansa da komi da komi, tun da ranar za a ba da pass. Kuma in aka karatu Juma'a za mu yi har zuwa kusan ƙarfe 9 na dare. Ranar Asabar ko za a fara karatu tun daga safe har zuwa dare insha Allah ta'ala, sai an gama. Saboda haka in ka zo, ka zo kenan. Eh, karatu ne na horon malamai insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan kaman wata dama ce kuma za ku ji irin abin da muke ji mun je karatu. Saboda haka kun ji jama'a, 1,000 ce kacal kuɗin littafi. Za a baka littafin kaso kam ɗin shi sukum da guda, da kuma registration da za ka yi na wannan daura insha Allah ta'ala. Saboda kan ana buƙata za a iya zuwa waje na, kuma za a samu wannan littafi da izinin Allah. Muna fata Allah ya kawo mana shi lafiya, Allah kuma ya amfanar da mu abin da za a karantar da mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.